Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Mahmud Sha'ban ya bada wannan kisa, yake cewa wani bawan Allah ne matsala ta shiga tsakaninsa da ‘'yar uwarsa har ya kai ga sun daina magana shekara da shekaru. Shekara da shekaru ba sa magana saboda sheɗan ya riga ya shiga tsakaninsu. Wata rana wani abokinsa da ya kawo masa ziyara sai ce, ni kam wane, yaushe za ka ziyarci ‘'yar uwan nan taka? Wannan gaba da kuke ta tsakanin ‘'yan uwa ba kyau, ya kamata ku daina. Sai ji abin ya ratsa zuciyarsa, sai ce to insha Allahu zan ziyarce ta. Wata rana ya shiri ya tashi daga garin da yake, ya je har can garin da take, ya ƙwanƙwasa mata ƙofa, tana buɗewa sai ta ga ɗan uwanta ne. Ta ce ya shigo, bismillah. Da ya zauna sai ba ta haƙuri, ya ce wance ki haƙuri, shekara da shekaru ba mu yi magana ba, ban kula ki ba saboda ɓacin rai, sheɗan ne ya shiga tsakaninmu, don Allah ki yafe mu. Suka yafe wa juna, suka yi dariya, suka yi hira, suka tuna lokacin da iyayensu suke raye, suka tuna abubuwan alherin da suka yi wa juna. Suna cikin wannan hirar sai ‘yar uwar tashi ta ce, to yayana, tun da ka zo, bari in je in shirya maka irin wannan shayin da ka fi so, irin shayin da duk sanda muka haɗu kake ce ma in dafa ma shekara da shekarun nan, ni ko yau ina so in dafa maka wannan shayin, ka zo ka sha muna, kana sha muna hira muna dariya. Ta tafi kicin, ta je ta shirya, ta dafa shayi mai ƙamshi ta kawo. Tana zuwa sai ta same ya kishingiɗa ya kwanta. Ta ce yayana tashi ga shayin na kawo, yayana tashi ga shayin na kawo. Ta ji shiru. Baiwar Allah nan tana taɓa shi tana girgiza shi, kawai sai ta same shi ashe ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar, Allahu akbar. Shekara da shekaru da yayi yana wato ya yanke zumunci. A ranar da ya sada zumuncin ya nemi yafiya, suka shirya a gidan da ya zo ziyarar, a lokacin Allah ya ɗauki rayuwarsa. Allahu akbar. Allah ya ɗauki rayuwarsa a lokacin da ya zo sada zumunci, a lokacin da ya zo wato tafiya ta ɗa'a ta yi wa Allah biyayya. Allahu akbar. Ku tuna inda bai zo ba da a wannan yanayin zai rasu. Dukkan wanda ya rasu kuma yana mai yanke zumunci, to babu shi babu rahamar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar, laysa alwasil bil mukafi walakin alwasil alladhi idha quti'at rahimuhu wa salaha. Wato wanda ke sada zumunci ba shine wanda in an kai masa ziyara ya kai, in an kyautata mar ya kyautata ba, a'a. Hakika mai sada zumunci na gaskiya shine wanda idan aka yanke zumuncin sai ya je ya sadar, aka ƙi a ziyarce shi sai ya ziyarta, aka munana masa shi sai ya kyautata. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wani bawan Allah ne yake bada wannan kissar da ta faru da shi da kansa. Ya ce wata rana a cikin watan azumi, 29 ga watan azumi, ya cire zakatul fitr, wato zakar da kai, sai ya je sami imam, ya ce imam ga wannan zakka, gaya mun wa zan bawa. Sai imam ya ce masa ka ga wancan gidan akwai mabukata, ka je ka kai musu. Wannan mutumin da ya ce da ya je ya kwankwasa ya sauke buhunhunan shinkafa da sauransu, sai ya ga mutumin ya fito haka dai gashi nan dai alama mabukaci ne amma kuma cikin mutunci. Da ya shiga ya kira 'ya'yansa sai ya ga yara da yawa, maza da mata, 'ya'ya kowa, sai mamaki. Kuma da ya kalli kayan yaran sai ya gansu dai dukansu kaya a yayyage, kayayyakin duk ya mutu. Abin da ya bashi tausayi, ashe muna tare da irin waɗannan mutanen haka mabukata ba sa magana. Sai ya tambayi yaran ya ce an ɗinka muku kayan sallah? Sai yaran suka ce menene kayan sallah? Ai su basu ma san meye kayan sallah ba. Abin ya bashi mamaki. Yara saboda ma ba a taɓa ɗinka musu ba, su basu ma san menene kayan sallah ba. Allahu akbar. Bayan wannan mutumin ya gama shigar da kayan abincin cikin gida, sai wannan mutumin ya ce malamin, ya ce da Allah malam kai haƙuri, zan ɗauke ka da kai da iyalinka in kai ku kasuwa ku je ku sayi kayan sallah. Mutumin nan yaki, alhajin nan ya matsa da ƙyar dai mutumin ya yarda, aka ɗauke shi da shi da yara, ya shigar da su cikin kanti. Sai ya ce wa mai kantin waɗannan duk abin da suka ɗauka ni zan biya, kar ka tambaye su kuɗin. Sai ya gaya wa mutumin kuma ya ce da Allah kar ka hana yaranka, da kai da yaranka da iyalinka, duk abin da kuka gani kuke so kawai ku ɗauka, kar ku damu. Ya ce yana zaune a gefe yana ganin yara na ta tsalle su ɗauko wannan, ina son wannan, a siya min wannan, ni ma ina son wannan. Yana ta kallo abun mamaki, yara na ta tsalle, sai ya ji wani farin ciki a zuciyarsa. Ya ji wani farin ciki a zuciyarsa. Yara suka ci gaba da Siyan kayayyaki, suka gama haɗa kayayyaki, mutumin nan ya ce ina zaune a gefe, ya ce wallahi sai na ji na fi su farin ciki. Aka zo aka gama lissafi, ya ce abin da ya bashi mamaki, gaba ɗaya siyayyar da suka yi, da aka yi lissafi, bai wuce kuɗin leshi ɗaya da ya siya wa matarsa na sallah ba. Amma duk da haka yaransa ya siya musu kayayyaki masu tsada, ya siya iyalinsa masu tsada, amma duka suna renawa. Amma waɗannan kayayyaki daidai gwargwado, amma suna ta murna. Abin ya ji daɗi a ransa. Da suka koma gida sai ya ce wa malam, dan Allah ka yi haƙuri, daga lokaci zuwa lokaci zan rinƙa kawo muku ziyara, in rinƙa kai ku shago, kuna zuwa kuna ɗan siyan abubuwa. Wannan bawan Allah ya ce ba komai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Shi wannan alhajin da ya musu wannan ihsanin ya ce wallahi ya kasance yana fama da cutar depression, cuta ta damuwa, wato lamuran duniya su taru su ma yawa har ka ji ka kamu da wannan cuta ta depression ɗin. Ya ce wallahi tun daga wannan lokacin ya ji wannan cuta ta ɓace. Duk sanda ya tuna alherin da ya yi waɗannan mutanen, kawai sai ya ji wani farin ciki ya lulluɓe zuciyarsa. A ƙarshe likitan da yake ba shi magani ma ya ce masa, wane Alhaji, wannan maganin ka daina sha, domin yanzu wannan cutar ta depression ba ka da ita, ta warware. Allahu akbar, Allahu akbar. Idan kana fama da irin wannan ƙunci na rayuwa, kana fama da depression, to in kana so ka samu sauƙi, ka faranta wa mutane rai, ka taimaka wa mutane, ka sa wa wani murmushi a fuskarsa, to kai ma za ka ga Allah ya yaye maka wannan damuwa, kamar yadda ya faru da wannan bawan Allah. Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana damuwar mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.